Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa part 5 na wannan course ɗin cryptocurrency, inda nake koya muku yanda za ku fara cryptocurrency from A to Z, wato yanda za ku fara harkan crypto daga farko zuwa ƙarshe. Kuma kamar yadda na faɗa shine, na ƙaddara baka san menene crypto ba, ko da baka ma taɓa jin menene crypto ba, in dai ka bibiye mu a wannan course, in Allah ya yarda za ka fara crypto trading. So mun yi daga part 1 har zuwa wannan part ɗin. Ka tabbatar ka kalla part 1 zuwa wannan part ɗin domin ka fahimci inda muke zuwa. In baka kalla ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga wato playlist na wannan course ɗin, ka je ka kalla daga part 1 zuwa wannan part ɗin domin ka fahimce mu sosai. So a taƙaice, a previous part mun san menene ya kamata ko kuma menene reasons da ya kamata ce reason da ya sa ya kamata ce mun koya wato crypto. Kun gane me nake cewa ai? So a taƙaice kenan. A wannan part ɗin za mu yi bambance tsakanin crypto, forex da stock trading. Domin kamar yadda na faɗa shine a previous part, mafi yawan mutane, da yawa daga cikin mutane, 80% na mutane shine ba su iya bambancewa tsakanin crypto ko wato ko forex ko stock. Yanzu kai in kana forex trading a garinku ko a anguwanku, tunda an san kai trader ne, kawai abin da za a ce, "A wani kaza ai crypto trader ne." Forex kuma kake yi fa, amma za a kira ka crypto trader. Ko a'a, kana crypto trading a anguwanku, a garin, za a ce, "Ai wani kaza ya iya forex trading." Crypto kake yi fa, ba forex ba. Kun fahimta ai? Ko a'a, kai stock ma kawai kake siya kawai abunka, za a ce, "Ai wannan crypto trader ne." So kai yanzu da kake so ka koya crypto, ya kamata ka iya bambancewa tsakanin crypto ko forex. Kun gane ai? Ka san menene crypto, menene forex, menene stock, domin kai ma kada ka jahilci abun, domin mafi yawan mutane, da yawa daga cikin mutane sun jahilci abun sosai. So a taƙaice kenan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi commenting idan kuna da wani question. Sannan kuma akwai community a ƙarƙashin wannan bidiyon, za ku iya joining wannan WhatsApp group ɗin, saboda in kuna da wani question ko kuma a riƙa taimaka ma juna da ana dropping updates a group ɗin. So a taƙaice kenan, bari mu ci gaba. Menene crypto, menene forex, menene stock? Ya kamata ku san su. Abu na farko da ya kamata ku sani shine shi cryptocurrency. Bari mu fara da cryptocurrency. Shi crypto trading, ko in ce cryptocurrency, ko kuma ka ce crypto trading, shi selling of digital currencies ne. Wato kusan dai a taƙaice ko crypto, forex, stock duk abu ɗaya suke yi, buying and selling ne, ya shafi buying and selling ne. Kun gane ai? Crypto, forex, stock gabaki ɗaya ya ƙunshi abin da ake kira buy ko kuma wato sell. Kun gane ai? Buy ko sell, dukkansu suna buy and sell ne, amma suna da bambanci. So shi crypto mun riga mun sani daga farko, mun yi bayanin crypto, amma a taƙaice crypto buying and selling of digital currencies ne. Kun gane ai? Buying and selling of digital currencies, wato irin su Bitcoin, Ethereum, BNB, irin makamancin haka, ka siya ka siyar da cryptocurrencies kenan, trading na crypto kenan. Idan mutum na harkan crypto, abin da zai riƙa yi kawai shine zai riƙa buying ko kuma ya riƙa selling digital currencies. Kun gane ai? Kamar irin su Bitcoin, su CAT, su wayannan da kuke gani gabaki ɗaya, zai riƙa siya yana siyarwa ne. Kun gane ai? To yana harkan crypto kenan. Yana harkan crypto. Kuma shi cryptocurrency yana da exchangers nashi daban-daban, kuma yana da wallet nashi daban-daban. Kun gane ai? Yana da exchanger, yana da wallet nashi daban-daban. Misali yanzu, kamar yadda muka yi bayani daga farkon bidiyon wannan course ɗin shine shi cryptocurrency, kowane crypto na da wallet address nashi daban, yana da account number shi daban kenan. Kowanne yanzu da ce zaka tura BNB zuwa Ethereum address, ka ɓata kuɗinka, ka ɓarar da kuɗinka. Kun gane ai? So crypto kenan digital ne, babu wanda ke controlling nashi. Sannan kuma shi crypto, ya ma zan sa shi, wato crypto dai bambanci shi dai da su forex kenan, shi decentralized ne, baya da wani control. Kun gane ai? Sannan kuma digital ne, baka iya cire shi wai ka riƙe shi a hannu ko makamancin haka. In kun fahimci wannan, yanzu bari mu magana menene forex. Menene forex? To shi forex, abin da ake kira forex shine foreign exchange. In ka ji an ce forex, ana nufin foreign exchange. Shi kuma trading nashi ya ƙunshi canza wato fiat currencies irin su naira, irin su dollar, irin su euro, irin su Canadian dollar, irin su yen, Japanese yen kenan. Currency dai ga su nan dai irin su me ake kiran shi, duk wani currency da zaka sani dai, canza kuɗin ƙasa da ƙasa shine forex trading.
Ka canza kuɗin wannan ƙasan da wannan ƙasan, to ka yi forex trading. Yanzu misali za ka yi tafiya, za ka je Makka. So in za ka je Makka misali, ai ba za ka je haka kawai a ce wai ka ɗauki naira naka ka je Makka kana kashewa, irin ka za ka siya abu a mall nasu ko shagon su ko makamancin haka, ka fitar da naira wai ka ba su su baka abu ba, ba zai yiwu ba. Haka ne? Ba zai taɓa yiwuwa ka je da naira wai Makka yanzu ka je kana so ka siya wani abu, ka je shago za ka siya wani abu, maimakon ka fitar da kuɗin ƙasansu sai ka je ka fitar da naira ka ce a'a, ai bari ka ba su kuɗi in naira. Ba zai yiwu ba, ba za su ansa ba. Wani ma ƙila ma bai ma taɓa ganin naira ba, zai ce ko kana so ka damfare shi ne. Kun gane ai? To inda forex trading ya zo kenan. So forex trading shine ka canza kuɗin ƙasanka zuwa kuɗin wani ƙasa, shine wato forex trading. Za ka je Makka ɗin nan, za ka je wurin 'yan canji. In kana da niyyan cewa za ka je da 500,000 Makka ne domin ka yi siyayya, za ka je wurin 'yan canji, 'yan forex traders kenan. Sai ka ba su 500,000 in naira, su kuma sai su baka wato kuɗin Saudi Arabia equivalent to kuɗin da ka ba su. Ka yi forex trading, ka yi abin da kira foreign exchange. So shi ya ƙunshi physical kuɗi ne, amma shi ma ana yin shi online. Kun gane ai? But tun da shi ana iya, abin da ya sa muka ce physical kuɗi ne saboda kuɗin ƙasashe ne za ka iya cirewa. To shi cryptocurrency, wani ƙasa za ka je ka cire Bitcoin? Babu. Amma shi forex fa, in kana trading, misali yanzu a ce forex kana trading EUR USD, za ka iya zuwa ka cire dollar, za ka iya zuwa ka cire euro, za ka iya zuwa ka cire abin nan a Great Britain pounds. Duka za ka iya cire su a hannunka ka riƙa kallon su ko ka je ka yi siyayya da su. So shi forex kenan, shi ya ƙunshi wato buying and selling of fiat currencies ne. Kun gane ai? Fiat currencies irin su naira, irin su dollar, duk wani kuɗin wani ƙasa dai, ka canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza, to ka yi abin da ake kira forex trading. Kun fahimci me nake cewa ai? Sai stock. Shi kuma menene stock? Shi stock ya ƙunshi irin ka yi buying, ka yi selling ownership na companies ne, shine stock. Stock trading kenan. Ownership na companies za ka siya. Misali ina da company yanzu, misali Arewa TV shine company ɗina, sai nake neman investors. Za ka iya zuwa ka siya stock a company ɗina. Misali za ka yi siya stock na miliyan 1 misali. In ka siya stock na miliyan 1, a cikin stock naka, kai already kamin ka siya ka riga ka san cewa okay, in ka siya yanzu nawa ne return naka. Kun gane ai? Nawa ne return naka maybe kowane wata, tunda ka sa miliyan 1, ka sa hannun jari yawa, kaman ka sayi hannun jari kenan, shine stock. Kun gane ai? Ka sa hannun jari a cikin Arewa TV miliyan 1, to kowane wata nawa za ka riƙa samu? In muna business ɗin, nawa ne za ka riƙa samu? To wannan ka yi stock trading kenan. So in kun fahimci wa'annan abubuwan guda uku, sai mu je kan menene trading nasu. Dukkansu su uku sun ƙunshi buying and selling ne. Sun ƙunshi buying and selling. Kun fahimci me nake cewa ai? Wato in kaman zai tashi ka siya, tunda kun san currency na tashi yana sauka. Cryptocurrency na tashi yana sauka, Bitcoin zai iya tashi kuma zai iya sauka. Kun fahimci me nake cewa? Ethereum zai iya tashi zai sauka, naira zai iya tashi zai sauka. Me yasa za ku ga cewa dollar ya tashi, a'a naira ya sauka? Suna hawa suna sauka. So hawa da saukan nan da suke yi shine ake trading nasu. Kun gane ai? Shi ma stock the same thing. Company yana iya zuwa bankrupt ma, company na iya ta kuɗin company, irin ƙarfin company na iya tashi yana iya sauka. Kun gane ai? Amma bari mu ɗauki misali yanzu. Misali bari mu fara da cryptocurrency. Nan wa'annan su ne cryptocurrencies. Kun gane ai? To shi forex fa, forex shine misalin irin wa'annan yanzu. Su ne forex. Kun gane ai? Wannan shine forex trading. Kun fahimta ai? Forex trading yanzu za mu iya zuwa nan haka mu yi adding yawa kaman EUR AUD ɗin nan, EUR AUD. Wannan abun nan EUR versus, wato euro versus AUD shine Australian dollar. Kun gane ai? Euro versus Australian dollar. Yanzu siya da siyarwa na wannan, ka yi buy wato ko ka yi sell, kaga za ka iya buy, za ka iya sell a nan. Kun gani? Kuma za ka iya buy. So a crypto, a forex kenan. Kun gane ai? Wannan shine misali na forex trading. Kun fahimci me nake cewa ai? So wannan shine misali na forex trading. Shi kuma stock yanzu bari mu ɗauka misali, mu ɗauki mu je nan. Yanzu idan na zo wurin stock ɗin nan, kun gani ga stock, kun ga irin su Tesla, za ka iya zuwa, wannan Tesla kenan, za ka iya zuwa ka sayi stock na Tesla, za ka iya zuwa ka sayi NVDA, za ka iya zuwa ka sayi Apple stock, Ga stock nan, ga Amazon stock, Microsoft, Google stock, za ka iya zuwa. Kuma kamar yadda na gaya muku, gabaki ɗayansu ana buying and selling ne. Buying and selling, kamar yadda kuka gani, su ma price nasu na hawa yana sauka. Kuma dukansu analysis ake yi. Za ka yanda ka san kana analysis na forex ko kana na crypto, duka su analysis ake yi. Shi yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane ba sa iya bambancewa tsakanin forex, crypto, stock ko makamancin haka. In mun fahimci wannan yanzu, ya kamata yanzu mu san menene comparison na wa'annan guda uku. Comparison na wa'annan guda uku. So na farko shine ya kamata ka san cewa shi crypto trading, crypto market 247 ne. 247, 247, yes. Sannan kuma shi kuma forex yana da weekend, Saturdays and Sundays weekend ne. Kun gane? Saturdays and Sundays weekend ne. Shi kuma stock mostly from 9 a.m. to 4 p.m. shine mostly closure da opening time nashi. Kun gane ai? Shi kuma abin nan crypto kuma, in terms of capital, za ka iya farawa with as low as $10, za ka iya fara crypto trading. Crypto trading kuma za ka iya farawa with as low as $0. Za ka iya fara misali $10 za ka iya, kuma za ka iya fara da $0. Ta yaya za ka fara da $0? Za ka fara, na muku bayani a previous video, shine akwai abin da ake kira airdrop hunting. In ka yi airdrop hunting ka samu jari, sai ka fara trading naka. Ka fara daga zero. Kun gane ai? Sai shi kuma forex kuma, recommended capital za ka fara forex shine as low as 30 to $50. Kun gane ai? Minimum ka fara da $50 ko misali 30 ma dai za ka yi fara. In kai pro ne, ka iya trading sosai, za ka yi farawa da ko da let's say $10 ma, but as a beginner 30 to $50, kada ya zo ƙasa da wannan. Kun gane ai? Sai stock kuma kana buƙatar high capital in kana neman return sosai. Stock kenan. Duk da cewa shi ma stock za ka iya buy and sell, in ya tashi ka yi profit, ka samu profit, in ya sauka ka samu profit, ana iya yi shi ma, but ina muku bayanin su ne in comparison. Sai in terms of volatility, menene volatility? Like ƙarfin yanda market ke da ƙarfi, tafiyan price ko makamancin haka. Crypto na da volatility sosai. Crypto na da volatility sosai, musamman misali mu ce Bitcoin yanzu, volatility Bitcoin na da ƙarfi sosai. Za ka iya siya yanzu, misali yanzu price na nan, price na tafiya, sai price na nan, sai ka yi buy a nan, cikin awa ɗaya sai ka ga har price ɗin ya kai nan. Kun gane ai? So volatility shi na da ƙarfi sosai. In terms of volatility, forex kuma shi ma yana da ƙarfi, amma ba wai can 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 haka nan ba, but yana da ƙarfi. Kun gane ai? Sai na gaba kuma shine stock. Shi stock trading yana nan sluggish ne, irin bai da wani tafiya sosai can can haka nan, saboda ai kana dealing ne da companies. Kun gane ai? Ina fatan kun gane. Sannan crypto in terms of ownership, da zaran ka saya crypto ya zama naka. Kun gane ai? Da zaran ka saya crypto ya zama naka. Misali yanzu ka siya Bitcoin guda 10, Bitcoin ɗin nan naka ne na kanka. Babu wanda zai zo ya ce ma ai nashi ne ko Bitcoin ɗin naka ne. Amma in a forex ne, ba kai ke da currency ba. In ka sayi naira, naira naka ne? Naira na gwamnati ne. Kun gane ai? Ownership, crypto, kana sayan crypto naka ne. Amma kuma idan forex ne fa, ba yanda za ka yi ka ce wai forex abun nan currency, maybe ka siya dollar, sai ka ce ka ɓoye, kada kowa ya sake amfani da dollar nan. Wato kun gane ai? Ba zai yiwu ba. Amma in ka sayi Bitcoin, Bitcoin ɗinka za ka iya ajiye shi yadda ka ga dama. Kun gane ai? So in terms of ownership kuma, stock kuma shi ma you own the stock. Misali yanzu ka sayi stock na Tesla, so wannan part da ka siya naka ne na kanka. Kun gane ai? So a taƙaice bambancin su kenan a taƙaice. Kun fahimci me nake cewa? Amma bari mu duba simple example, ko kuma in ce simple illustration da. So based on this illustration, na baku simple misali, na ce kamar yadda kuke gani, crypto versus forex and stock market. Sai ga layin 'yan crypto, ga layin 'yan forex, ga layin 'yan stock. Kun gane me nake cewa? So yanzu muka ce shi cryptocurrency, bari mu fara da cryptocurrency. Kun ga za ka yi trading nashi, za ka yi trading, wato trading digital currencies kenan. Currency ne wanda digital ne, ba za ka iya cirewa ba. Shi kuma abun nan forex kuma fa, za ka yi trading abin da ake kira wato real world currency, kamar irin su naira, dollar, euro, pounds ko makamancin haka. Sai shi kuma stock fa, za ka yi trading company shares ne, hannun jari za ka yi trading. Kun fahimci wannan yanzu ai? Sai abu na gaba shine shi crypto, it opens 247. Wannan kuma shi kuma a forex kuma it opens 245. Menene 245? Kamar misali a ce daga Monday zuwa Friday, Saturday, Sunday abun nan ne, weekend ne a forex trading.
Sai shi kuma stock fa, it opens shi ma 245, shi ma Saturday, Sunday, weekend ne. Sai abu na gaba, volatility in terms of sauri ko kuma tafiyan kasuwan, tafiyan price ɗin crypto na tafiya sosai. Kun gane ai? Shi kuma in terms of volatility is moderate a forex. In terms of volatility, stock kuma is very very is slow gaskiya. Is stable, kawai yana tafiya ya je ya dawo ne. Amma kaga crypto zai iya zuwa ya ta ma haka, forex kuma shi kuma zai iya ɗan bin shi. Kun gane me nake cewa ai? Sai na gaba kuma shine ownership. In terms of ownership, idan ka siya cryptocurrency ya zama naka, zai yi storing a abin da ake kira blockchain. Mun yi bayani game da blockchain, ku duba previous videos namu. Shi kuma forex fa, baka da common abun nan control na currency ne, saboda ba naka bane. Kawai dai leverage ne, ko in ce leverage ne, you commonly use leverage. Za mu zo, okay, ba forex muke ba, but in ka inda mun riga mun yi wannan gabaki ɗaya a forex course da muke yi. Kun fahimci me nake cewa ai? Sai na gaba, in terms of ownership kuma na wannan stock market, shine shi abun nan ne, idan ka siya hannun jari ya zama naka, za a ma recording nashi a broker da kai amfani da ka siya hannun jari. Kun gane ai? So a taƙaice yanzu with this, na san ba za ka kasance irin kai ma cikin waɗanda suke ganin kawai in kana crypto kamar forex kake, in kana forex kamar stock kake yi, kawai ba su iya bambancewa. Yanzu za ka iya bambancewa. Kai da kake so ka koya crypto trading yanzun nan, ka san cewa ga abin da kai kake yi ka ɗan bambanta da forex, duk da cewa dukkansu forex, crypto, stock, buy and sell ake yi, but suna da bambanci in one way or the other. Sai na bada question, na ce yanzu question da nake tambaya, mostly zan riƙa dropping questions. Question shine ka tsaya ka tambaye kanka domin ka tabbatar ka fahimta ko baka fahimta ba. Yanzu, what is the main focus of cryptocurrency? Za ka yi tambayan kanka. Sannan kuma, how often does forex market operate? Kun gane ai? Okay, na yi mistake, na sa operate. Sai kuma menene na gaba kuma? Which market is known for higher volatility? Mun yi bayanin gabaki ɗaya wani market ne ya fi sauri, mun san cewa crypto ne ko? Okay, na ba ku answer. Sai na gaba na ce, who records ownership of company shares? Stock kenan. Ina ta ba ku answer. Sai na gaba kuma, is stock market open on weekend? Duk kawai ku ba ma kanku answer, ku tabbatar kun fahimta ko ba ku fahimta ba. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting. In kuna da question, ku yi dropping a comment section ko kuma cikin WhatsApp group da na yi dropping a ƙarƙashin wannan bidiyon. Assalamu alaikum.